Shugaban jam'iyyar ADC a Zamfara, Kabiru Garba, ya gayyaci Gwamna Dauda Lawal da ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyarsu domin ci gaban jiha. Garba ya bayyana cewa fiye da mutane 100 daga jam'iyyu daban-daban sun shiga ADC, inda suka fara samun horo kan tsarin mulkin jam'iyyar. Ya ce ƙofarsa a buɗe take ga duk masu sauya sheƙa, kuma za a ba wa kowane ɗan jam'iyya daidaito da dama cikin dimokuraɗiyya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Jam'iyyar ADC a jihar Zamfara ta tura saƙo na musamman ga Gwamna Dauda Lawal kan zaɓen 2027. Shugaban jam'iyyar ADC a jihar Zamfara, Kabiru Garba, ya tura goron gayyatan ne ga Gwamna Dauda Lawal da ya shiga jam'iyyar. Hakan dai na cikin wata sanarwa da ya fitar yayin taron manema labarai da ya gudana a Gusau ranar Juma'a, a cewar rahoton jaridar Punch. Matawalle ya gayyaci Dauda Lawal zuwa APC. Wannan dai ba shine karon farko da jam'iyyu ke buƙatar Dauda Lawal ya watsar da jam'iyyarsa ta PDP ba zuwa cikinsa a Najeriya. Ko a kwanakin baya dai tsohon gwamnan jihar Bello Matawalle ya yi wa Dauda Lawal tayin shiga APC domin kawo ci gaba a jihar. Babu abin da ta sanya a gaba sai ƙaddamar da ayyukan alheri ga al'umma. ADC ta gayyaci Dauda Lawal zuwa cikinta. Shugaban ADC a Zamfara ya ce fiye da 'yan siyasa 100 sun shiga jam'iyyar, wanda ya ƙara tabbatar da ƙarfinta kafin zaɓen 2027. Ya ce sun tura goron gayyata ne ga Dauda Lawal domin ƙoƙarin kawo shi cikin jam'iyyar, domin ƙoƙarin kawo ci gaba a jihar. Ya ce ga Gwamna Dauda Lawal da ya shiga jam'iyyar domin kawo ci gaba a jihar. Ƙofar mu a buɗe take ga duk masu sauya sheƙa ba tare da la'akari da matsayinsu ba, za mu ba kowa daidaito da dama. ADC ta samu gagarumar nasara a Zamfara. Garba ya danganta shawarar wasu jigajigan siyasa a jihar da suka shiga ADC da irin jagoranci na adalci da daidaito na shugabannin jam'iyyar, a cewar rahoton jaridar The Guardian. Da fiye da 'yan siyasa 100 daga jam'iyyu daban-daban, kuma muna ba su horo kan tsarin jam'iyyar domin fahimtar aikace-aikacen siyasa. Duk masu niyyar sauya sheƙa su fara ne daga matakin mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma, sannan jiha har zuwa matakin tarayya. Muna da yaƙinin siyasar tushe ce domin bayyana amincewar jama'a bisa ƙuri'unsu, a cewar shugaban jam'iyyar.